Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Manisha ta sukwani dokinta ta nausa cikin daji, su Gurzal suka rufa mata baya. Sai da suka yi tafiyar tsawon rabin sa'a sannan Gurzal ya tsayar da su. Da yake dama shi ne a kan gaba. Cikin damuwa Manisha ta ce, "Saboda me ka tsai da mu?" Maimakon ya ce da ita wani abu, sai ya nuna mata alamun ta yi shuru kawai. Gurzal ya sauko daga kan dokinsa ya kwanta ya kama tafiya kamar ƙadangare. Yana mai jan ciki yana sanda. Sai da ya yi nisa daga inda su Manisha ke tsaye, har ma ya ƙule a cikin ciyawa. Jim kaɗan kuma sai ga Gurzal ya dawo a cikin tafiyar kwance kamar yadda ya tafi. Da zuwa sai ya miƙe tsaye yana haki, sannan ya dubi Gimbiya Manisha cikin ƙaramar murya ce, "Ranki ya daɗe, a nan gaba kaɗan akwai wasu 'yan fashi, adadinsu ya kai mutum 200. Sannan sun shagala suna ta kaɗe-kaɗe da raye-raye saboda murnar nasarar da suka samu ta kama 'yar uwarki Gimbiya Badura da abokan tafiyarta, kuma duk sun ɗaure su tamau. Haka kuma na hango wata mayunwaciyar kura a can bayansu tana farautar abin da za ta ci. Ya zama dole mu sauya hanya, in ba haka ba kuwa mu ma za mu faɗa hannunsu." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Manisha ta yi murmushi ta ce, "Ba za mu sauya hanya ba, dole ne mu je mu ƙwaci 'yar uwata da abokan tafiyarta daga hannun waɗannan 'yan fashi." Cikin fushi da ɗaga murya, Gurzal ya dubi Manisha ce, "Baki da tunani ne? Ya za a yi kice mu kai kanmu wajen 'yan fashi alhalin sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi?" Manisha ta murtuƙe fuska ta dubi Gurzal a fusace ta ce, "Ka iya bakinka, kar ka manta kana magana ne da 'yar sarkinka kuma sarauniyar Hindu ta gobe. Idan ka sake yin tuntuɓen harshe a gare ni, hukuncinka zai zama zaman gidan kurkuku na dare 3. Ka sani cewa duk kuskure ɗaya yana matsayin kwana 3 a kurkuku. Idan ka yi kure biyu, kwana 6 kenan. Shin kana da ƙarfin gudu sosai?" Manisha ta tambayi Gurzal. Cikin alamun mamaki Gurzal ya ce, "Ai kin sani cewa dole ne wanda ya ƙare a iya leƙen asiri ya zamo maguji, amma ina son na san dalilin wannan tambaya da kika yi mini." Manisha ta ce, "Ina son ka lallaɓa ka je ka tsokano mayunwaciyar kuran nan da ka gano a can bayan 'yan fashin nan, ka rugo kai tsaye inda 'yan fashin suke. A lokacin ni, Sunail da Rajiv za mu kai wasu Badura ɗauki." Cikin razana Gurzal ya ce, "Wannan shiri na ke fa daidai yake da sai da rai, anya kuwa zai yiwu?" Manisha ta ɓata rai ta ce, "Ba fa roƙonka nake ba, umarni na baka. Ko ka bi umarnin ko ka tafi kurkuku zuwa ƙarshen rayuwarka. Don haka zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya." Cikin matuƙar damuwa da fargaba Gurzal ya sake kwantawa ƙasa ya kama tafiya da rubta ciki. Manisha ta dube shi ta ce, "Kada ka manta, yayin da ka je dab da 'yan fashin, yayin da kurar ta biyo ka, ka ƙwala ihu don mu farga mu rugo gunku." Gurzal dai bai ce komai ba, sai kawai ya ci gaba da tafiyar jan ciki a cikin ciyawa har ya yi nisa. Lokacin da Gurzal ya fara hango kuran nan, sai zuciyarsa ta ci gaba da bugawa da ƙarfi. Ya shiga tunani ya ce a ransa, "Wai shin yanzu ina amfanin bauta a ƙarƙashin masarautar garinmu? Ina ji ina gani na sallama rayuwata kawai don biyan buƙatar 'yar sarki. Mai zai hana na gudu na tafi wata ƙasar na soma sabuwar rayuwata tana na kasance maraya? To amma ai duk inda zan je bai kai kamar ƙasata ta haihuwa ba. Gaskiya ina son mahaifata, kuma abin da zan yanzu daidai yake da yaƙin kishin ƙasa." Ko da Gurzal ya zo nan a zancensa, sai ya fitar burgu daga cikin ciyawa nesa kaɗan daga inda kurar take. Nan take kurar ta hango shi, nan fa suka fara kallon kallo har tsawon 'yan daƙiƙu suna duban juna. Daga can sai kuran nan ta zaburo da gudu ta nufo Gurzal. Aikwa shi ma sai ya falfala da gudu, nan fa suka kasa tsere. Lallai mutuwa ba daɗi, kuma idan ka ji an ce ga ke gudu to tabbas sa gudu ne bai zo ba. Duk wanda ya ga irin gudun da Gurzal ke yi a wani lokaci dole ne ya cika da mamaki, domin ba ƙanƙanuwar Rata ya baiwa kurar ba. Kawai sai dai kaga yana gifta bishiyoyi kamar walƙiya, ita kuwa mayunwaciyar kurar har tsalle take tana tsallake bishiyoyi a sama da ƙafafunta don cin masa. Aikwa sai zamana tana neman ta tarar da shi saboda tsakaninsu bai wuce kamu 7 ba. A daidai wannan lokaci ne suka iso dab da inda 'yan fashin nan. Gurzal ya rusa ihu gami da daka tsalle ya faɗo tsakiyar 'yan fashin. Kansa ya bugi wani ice ya tsage, jini ya kama zuba. Take ya sume, ita kuwa kurar nan ko da ta daka tsalle sai ta faɗo kan shugaban 'yan fashin. Ta kafa haƙoranta a wuyansa ta yage rabin wuyan. Ko daga haka sai gaba ɗayan 'yan fashin suka tsorata, suka tarwatse, suka kama gudu, kowa ya kama gabansa. A sannan ne su Gimbiya Manisha suka ƙaraso wajen a su kwane bisa dawakansu. Ko da kuran nan ta gansu sai ta janye gawar sarkin ɓarayi da gudu ta yi cikin daji don ta sami damar ƙarasa cinye shi. Ko da isowar su Manisha sai ta yi sauri ta sako daga kan dokinta ta yayyafa wa Gurzal ruwa. Sunail da Rajib kuwa sai suka zara takubansu suka ja tunga suna waige-waige da dube-dube don tabbatar da tsaro. Bayan kamar daƙiƙa 5 da ya yafa Gurzal ruwa sai ya farfaɗo ya yi arba da Manisha tsugune bisa gwiwanta a gabansa tana murmushi. Manisha ta dube shi ta ce, "Aikinka ya yi kyau kuma sakamakonka shine lada mai tsoka nan gaba." Daga nan sai ta juya ta dubi da ‘yar uwarta Badura ke ɗaure ta mau da igiya a jikin bishiyar tare da dakarunta su uku. Ko da Badura ta haɗa idanu da Manisha sai ta sunkuyi da kanta gas cikin alamun takaici. Manisha ta miƙe tsam ta je gare ta, da zuwa sai Manisha ta zara takwabinta, al'amarin da ya firgita Badura kenan. Don ta yi tsammanin cewa Manisha kashe ta za ta yi, amma bisa mamaki sai ta ga Manisha ta sari igiyar da aka ɗaure ta. Nan dai ta kwance ta, sannan kuma ta je ta kwance dakarunta. Fuskar Badura a murtuƙe ta nufi inda dokin take ɗaure, ta fara ƙoƙarin kwance shi ba tare da sake duban fuskar Manisha ba, bare ma ta mata godiya. Ko daga naka sai Manisha ta dube ta ta ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa inda bana ƙaunar ki a zuciyata da ba zan ceci rayuwarki ba a yanzu. Ina fatan wannan taimako da na miki ya zamo sanadin ƙauna a tsakaninmu." Cikin fushi Badura ta waigo ta dubi Manisha a lokacin da ta gama kwance dokinta ta ce, "Yake Manisha, ki sani cewa na kasance cikin tsananin baƙin ciki bisa wannan taimako da kika yi mini. Na so ce 'yan fashin nan sun hallaka ni kafin ki kawo mini wannan ɗauki, domin mutuwata ta fi mini farin ciki a kan rayuwata bisa tallafinku. Ki ci gaba da sawa a ranki cewa ni da ke har abada babu ga maciji. Tsakanin da ke sai gaba da hankoron bayan ganin juna." Tana gama faɗin hakan sai ta kwance dakarunta uku, su ma suka kwance dawakunansu, sannan su hudun suka zaburi dawakansu suka bar su Manisha a wannan wuri. Yana kwance a kan gado shi kaɗai a cikin turakan nan. Jaya ta shigo riƙe da kofin zinare wanda ke cike da madara. Ko daga nan shigowarta sai Sarki Malhat ya dube ta ya yi murmushin ƙarfin hali sakamakon raɗaɗin ciwon da ke jikinsa. Jaya ta ƙarasa gare shi cikin sauri ta tallafi kansa da hannu guda ta tashi su zaune, sannan ta ba shi madarar ya kurɓa su uku da ƙyar, sannan ta mai da kansa bisa matashi. Kawai sai suka ƙura ma juna idanu tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai idanun Jaya suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya dugun zuma hankalin Sarki Malhat kenan, ya dube ta cikin kariyar zuciya ya ce, "Yake matata ta farko, abin alfahari na, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki?" Jaya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa ba wani abu bane ya tayar mini da hankali ba face abu biyu. Abu na farko shine na sani cewa nan da ƙanƙanin lokaci mai rabuwa za ta raba mu da kai, alhalin ina tare da kai sama da shekaru 40. A duniya babu wani mutum da na yi sabo da shi gami da shakuwa sama da kai, hatta iyayena kuwa. Abu na biyu shine ina tunanin halin da 'yata ke ciki bisa wannan tafiya da suka yi mai haɗari, kawai don neman karagar mulkin ƙasar nan. Inda son raina ne, da 'yata ta haƙura ta baiwa 'yar uwarta wannan karaga." Cikin alamun fushi Sarki Malhat ya dubi Jaya ya ce, "Kar ki ƙara faɗin haka. Ki sani cewa so so ne, amma son kai ya fi komai. Ina son ki kwantar da hankalinki, kuma ina mai miki albishir da cewa har abada 'yarki ba za ta wulaƙanta ba a cikin duniyar nan." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Jaya.
Ta ce, "Ya kai mijina, ina dalilin da ya sa kai wannan furuci?" Sarki Malat ya yi tari sau uku sannan ya ce, "Ya ke matata, ke sani cewa Manisha ta kasance mai gaskiya. A iya sani na da ita ba ta taɓa yi mini ƙarya ba ko sau ɗaya, saɓanin 'yar uwarta Badura. Haka kuma tana da tausayi, ga riƙon amana, ga kuma zumunci. Wani babban mutum ma'abocin addinin Musulunci mai suna Kamaluddin ya taɓa kawo ziyara nan ƙasata domin ya tallata addininsa gare mu. Lokacin da ya zo, na karɓe shi hannu biyu kuma na saurare shi da kyau, na kuma fahimci addininsa, amma ban bayar da gaskiya gare shi ba. A cikin kalamansa na ji ya ce duk wanda ya kasance mai gaskiya da riƙon amana da kuma cika alƙawari ba zai taɓe a rayuwarsa ba. Tabbas na yi imani da wannan batu nasa, don haka na san cewa komai daɗewa sai Manisha ta zama sarauniyar Hindu. Ina tabbatar miki da cewa duk masifar da za ta shiga a yayin wannan tafiya za ta kuɓuta." Yayin da Sarki Malhat ya zo nan a zancensa, sai Jaya ta ce, "Ya kai mijina, menene ya hana ka ka karɓi addinin Kamaluddin a wannan lokaci tun da har ka yi imani da kalamansa?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Malhat ya ajiye zuciya gami da goron numfashi sannan ya ce, "Ai wannan lokaci babu musulmi ko guda ɗaya a wannan nahiya, kuma gaba ɗaya mutanen ƙasar nan sun yi imani da bautar teku. Idan na karɓi addinin Kamaluddin, kashe ni za su yi, ni kuma ina tsoron kada na mutu na bar ku ku sha wahala ko halaka ku a banza, domin a lokacin ke da Malina kuna da tsohon ciki. Ina son na bar miki wasiya guda ɗaya wadda za ta amfane ku ke da ‘yarki ko bayan raina. Kada ku yarda da kowa a masarautar nan face Kumar, domin gaba ɗayan 'yan majalisata suna goyon bayan Badura ne da mahaifiyarta. Badura da Malina na da mugun nufi a zuciyarsu, don haka ku yi hankali da su, kada ku ba su amanar kanku domin za su iya cutar da ku. Hatta wannan ciwon da nake ciki ina zargin cewa su ne sanadinsa." Ko da jin haka sai tsoro ya kama Jaya, hankalinta ya tashi. Sarki Malat ya kamo hannayenta da nasa da ƙyar ya ce, "Kar ki damu abar ƙaunata, babu abin da zai same ku ke da ‘yarki domin na damƙa amanar ku a hannun Kumar." Ko da jin haka sai Jaya ta yi murmushin ƙarfin hali ta ɗora kanta a kan ƙirjin Sarki Malhat ta ci gaba da zubar da hawayen takaici. Duk wannan hira da ta wakana tsakanin Sarki Malhat da uwar gidansa Jaya, Malina na laɓe a bayan ƙofa tana sauraro. Ko da ta ji sun gama tattaunawa sai ta yi murmushin mugunta sannan ta saɗaɗa ta ɓace daga wajen. Wannan shine abin da ya faru a gidan sarautar birnin Hindu. A can cikin daji kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.